Ɗan Tijjaniya kullun shi ɗan Tijjaniya ne. Ɗan Tijjaniya bai taɓa yin are gida ba. Ba ɗan Tijjaniya da ya ce yau ni ɗan Shi'a ne, gobe ni ɗan Izala ne, amma na ce a kai na yi dabara ne. A wannan dabaran ka yana can. Domin ɗan Tijjaniya yana kan abin da yake kai shine salati wa annabi da istighfar da la ilaha illallah. Su kuma ba su yarda da wannan tafiyan ba. Wannan ne yake nuna mana daruran haɗin kai, wajibi a wannan zamanin a haɗa kai. Haɗin kai Allah ne umarni da haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan kuma abin da Shehu Radiyallahu ya zo da shi shine ya haɗa kan al'umman musulmi, yayi alaka da kowane firka. To amma menene haɗin kan yake nufi? Shin haɗin kan yana nufin cewa in bar gidanmu in koma gidan wasu? A'a, haɗin kai yana nufin kai a matsayinka na batijjani ka zauna da ɗan izala lafiya. Wannan shi haɗin kai. Haɗin kai yana nufin kai a matsayinka na batijjani ka zauna da ɗan shi'a lafiya. Matukan ya girmama addinin ka, ka girmama abin da yake kai, babu ruwanka da shi. Haɗin kai yana nufin ka girmama dukkanin abin da ya shafi abokan zama ko da Kirista ne. Domin Allah ya hana a zagi allolinsu kar su zo su zagi Ubangiji Madaukakin Sarki. To wannan shine babban abin da ake nufi da haɗin kai. Amma haɗin kai baya nufin mudahana. Haɗin kai baya nufin mujamala. Idan kun ji bayan Allah suna ce a haɗa kai, abin da suke nufi kai ba Tijjani ka zauna lafiya da kowa. Wannan shine abin da ake nufi da haɗin kai. Amma ba na nufin yau ɗan Tijjani sai a gan shi a masallacin Izala shi ba ɗan galawan yana assalamu alaikum. Sai a ce ai mun haɗa kai ne. Gobe ya koma kuma shi ma ya shiga ciki ya ce bari ya ari wani abu. To wannan duk ba shi ba ne haɗin kai. Kowa ya ƙi da sa, ba ruwan mu, mu bai zama mana wajibi ba, ɗariƙan ma ba ta zama dole ba sai ga wanda ya karɓa. To ashe mu ba mu ce musulmi ba musulmi ba ne ba, duk musulmi musulmi ne, amma wanda ya kafirta ka ka bi shi sallah. Wannan fatawar muna nanata ta. Abu na ƙarshe ga baki ɗaya kaf, to shine ina so na ƙara kira ga malamai ga baki ɗaya, musamman game da fannin dawa. Mun ga irin abin da yake faruwa yanzu, dawa yana canza salo. Har ta kai ga cewa malami yana jin kawai shi wani ƙaramin annabi. Zai har da kafa akan dutse ya ce duk wanda bai da shi ba arne. Kuma ka fahimta ko a wani aƙida kake ko a gidansa kake sai ya kafirta ka. A zagi manyan bayan Allah, a zagi manyan shehunai, ƙarshen ta kuma sai a zo a ce wannan abin shine sunna. Kwanan nan abin da zai rusa muku irin wannan abin shine abin da ya faru akan wani ɗan fim wanda ake ce mishi Baban Chinedu. Da fa kullum wa'azi ake ana ce yan fim arna ne, yan fim mushrikai ne, yan fim ba su da alkhairi, karuwai ne. Yau sai gashi ɗaya daga cikin yan fim yana fitowa yana karanta Bible da abubuwa, kuma idan ya karanta har wasu suna iya zuwa su musulunta. Wannan alkhairin kuma an tashi yanzu ana cewa alhamdulillah kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari. Mu ba mamaki domin mun na kyauta masa zato, mun sha haɗuwa da shi a wajen maulidi. Mun sha mu je taro da Shawar Fati, za mu sauka mu gan shi har masaukin mu ya zo ya ci abinci tare da mu, ya bi annabi a gaban mu. To kaga wannan ashe namu ne, tarbiyyar mu ne. To amma abin da muke kira shine, kun ga irin illar ku aibata mutum gabaki ɗayansa, ku kauce wa ganin alkhairinsa kawai dan kuna gaba da shi. Ba a kira da irin wannan salon. Akan nuna wa mutum alkhairi, a nuna mai abin da ya kamata, in har ya gyara sai a iya gyaran a zauna tare da shi lafiya. Wannan shine abin da ya faru da mu kwanan nan, lokacin da wani bawan Allah malami ne a Kano, ana ce mishi Sharif Alawi, yayi wasu maganganu wanda suka tada hazo. Muka ji labarai ta ko ta ina ana cewa fa an taɓa sahabban annabi. Mu kuma dama mun yi alkawari, wannan manhajin Shehu Tijjanin a kansa muke kare kowa, babu wanda muke kare shi akan wai shaksiyar zatinsa, wannan manhajin gaskiyar ita muke karewa. Domin in an bi Allah an bi annabi to akai muke, kuma wannan abin akan sa muke bata da kowa. An yi wanda ya fito ya zagi sai na Umaru, mun saba da shi. To wannan yasa Shawabul Fati ya rigayi kowa, yayi masa sako mai girma da sunan gyara kayanka, akan cewa taɓa sahabban annabi ba hanyar dariƙar Tijjaniya ba, ba kuma hanya ba ne ma mai kyau. Kuma bawan Allah nan ya saurara tare da girmamawa, ya kira waya ya ce wallahi abin da aka masa na nasiha ya ji daɗi. Bayan su magana Shawal Fati, Shawal Fati ya ban labari daga baya sai ni ma ya kira ni, ya ce shi yana roƙon ma wani abu ɗaya domin gyara wannan abun, yana son ya yi taro akan iyalan Annabi Muhammad, kuma wanda babban abin da za zo a yi magana akan iyayen manzan Allah. Idan dai babu laifi mai zai hana mu zo a nan ma zai ƙara bayyana mawkifinsa, ya gaya wa al'umma cewa Ba yi da alaƙa da sukan sahabban manzon Allah. Kuma in ma a baya ya yi wani abu makamancin haka, to wannan zamiya ne, yana faɗa wa duniya su sani. Na kira shi Alfati, ya ce min eh, gaskiya yana ganin wannan abun, amma yaya? Muka tattauna, na ce masa me shawari na, mu je burinmu menene? Shine mutum ya gyara kuskure, ba ya kuskure ba. Kuma duk wanda ya kuskure kace ya gyara, ya ce ma zan gyara, to ba ka da haƙƙi a kansa, ko da kafirci yake yi. Kuma alhamdulillah muka je muka karanta sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya da manhajin Shehu Tijjani, kuma a haka muke kai har yau har gobe. Kuma akan haka za mu iya zuwa taron Kiristoci, za mu je taron Wahabiyawa, za mu je taron 'yan Shi'a, za mu je taron 'yan ɗariƙar Tijjani, amma akan wannan sharaɗin na cewa wannan abubuwa da muka kirgo su ɗin akan su muke kai: girmama Allah, girmama manzon Allah, sahabbansa, iyalan gidansa, dukkanin bayan Allah. Allah ya taimake mu.